Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mutumin ka zauna ka yi shiru, ka yi jigum, baka ce komai, ko da cikin amarcin ne? Ha? Amarcin ne haka ko kuma me yasa ne ka yi shiru?
Ibrahim, ka sani ko tunanin amarya yake?
Ko?
A'a, ka san amarya sabuwa ai dole za ka ga ana tunaninta ko da yaushe.
Kanku dai ake ji.
Ha. To ana jin kanmu, me kake nufi da cewa kan ake ji?
Ka gaba wani batun amarya, ni na sake ta. Halin bera take mu. Ba zan sake ta ba. Dauke ɗauke fa. Haba.
Abokina, me yake da maka ne haka? Ka mai da rayuwarka kawo a tara a ɗebe. Haka ka mai da rayuwar aure a tara a ɗebe. In ban da haka za a ce kwana 11 da yin aure, abokina. Kawai kwana 11 har ka sake mutane. An yi abokina ba abin da ke da maka gada na baka sigarin na kwana ɗaya.
Kai kake damu. Kai kake damu.
To sai ka rage bola. Na da maka.
Ai ka gane Ibrahim, wani kaya sai amale. Duk ɗan da bai ji bari ba, to ba ya ƙi ganin woho ba. Yawwa.
Wallahi abokina, ya kamata kai karatun ta nutsu. Ka gane rayuwar ne ba komai bace. Dan adam fa yana daraja. Dan adam yana da girma, yana da kima. Allah da ya bawansa shi sanya ya yi shi. Amma kai kame da dan adam ba bakin komai, kuma kame da aure ma abin wasan yara.
To.
Haba abokina.
Gaskiya.
Haba. In ka kai kanwa ka kai zaka auna a zuciya kai zaka ji. Oh, toshin kunne kake ma. Na cika ma kunne. To samu tun da ni na man radio to rage ni.
A kai dai ka fi kusa da shi fa. Ka fi kusa da shi.
Ai na yar shi da ma. To. Ai ni da shi hali ne ya san hali.
Kai kai. Da Allah kun ishe ni, duk fa kun dame ni.
Tashi mata, na ga alama gwan Allah na ya mai da mu.
To shikenan.
Idan kai kanka faɗa cikin, in baka kanka faɗa ba ya rage naka.
Shawara dai ba ta karewa. Shawara dai ba ta karewa. Ko ba haka ba ne?
In baka in kunne ya ji.
Jiki ya tsira.
A sauka lafiya.
Gashi nan ba sani ko ba ka sha a gaban ido na ba ka sha ka sha a gaban ido na.
Assalamu alaikum salam. San da zuwa. Wala su dawo ba, amma suna hanya. Suna hanya. An dawo lafiya?
Kina ƙoƙari.
San da dawowa.
Yawwa.
Bari in samu ladan gaba ɗaya.
A to. Gaskiya ne. Gaskiya kina ƙoƙari wajen kula da karatun yaran nan.
Ai shine babban abin da iyaye za su yi wa 'ya'yansu, su kula da tarbiyyarsu da tsaftarsu kuma da karatunsu na addini da na boko.
Gaskiya ne. Amma za ki ga wasu iyayen suna sakaci sai su bar 'ya'yan sakaka kawai. To Allah ya taya mu riƙo. Allah ya musu albarka. Na ga kin yi alwala, je ki yi sallar to.
Ba damuwa.
Shiga da su ciki.
Ina shiga da su mai gidan.
Wani gida na fito zan fita.
A wannan maganar da kace za mu yi da safe, ko ka manta?
Oh, dama ba wani abu ba ne, so nake in sanar da ke ina so zan dawo da tsohon matata Bilkisu.
Kana nufin wannan 'yar duniyar ce za ta dawo gidan nan?
Ai sai dai ki haƙuri saboda an gama komai, an jima ma za a kawo ta.
To wallahi wannan karan ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Tun da haka ka zaɓar wa kanka, ka je, amma ka zaluncan.
Salamu alaikum.
A'a, yau ke na gidan mu?
Eh wallahi.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim.
Kwana.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kowa da kowa?
Suna nan lafiya ƙalau.
Anti, na ga duk kin canza kamar baki da lafiya.
Wallahi lafiya na ƙalau, yau da gobe ce kawai. Ya su gwaggo?
Suna nan lafiya ƙalau.
Madalla.
Na zo in gaya miki ne an samu ranar aure na ne.
Kai, na ji daɗi ko shi da ba a kira nan zo a sa ranar da ni ba.
Gwaggo ce ta ce ka ɗora miki nauyi, a bari kin zo biki kawai.
To Allah ya kai mu, Allah ya sa da mu za a yi.
Amin amin.
Barin ga miki abinci.
Shi ne wanda mahaifiyarki ta yi magana kansa?
Shi ne, Abba.
Kai, da gaske kake kana son 'yata da aure?
Da gaske nake, Abba.
To, ni ina da ƙa'idoji da dokoki. Domin duk wanda yake son 'yata zai aure ta, dole sai na yi bincike a kansa, na san waye shi. Idan na gamsu, sannan in ba da dama ya turo.
Na fahimta.
Don haka ina so in san yaya sunanka, yaya sunan mahaifinka, kana da aure, a wace unguwar kake, menene adireshin gidanka, menene sana'arka, sai nan menene aikinka, kuma menene adireshin inda kake aiki.
Ni sunana Basiru Idris. Ina da aure, ‘ya'yana uku, kuma kasuwanci nake yi. Ɗan asalin garin nan ne ni.
Naji, na jin ka. Shi kenan abin da za ka faɗa?
Eh, na gama, baba.
To amma akwai wasu tambayoyin da na maka wanda baka amsa musu ba.
To ni ina zaune ne a unguwar Rogo, layin gidan tsohon Zarewa. Mahaifina iya tsohuwar kasuwa, gangaren dutse. Ni kuma ina sabuwar kasuwa, bayan dutse. An fi gane shi da Alhaji Idris Sharubutu.
Shikenan. Naji. Zan yi bincike, idan na gama bincike na zan sanar da kai akan ka turo iyayenka su zo mai magana da su. Ka ji ko?
Wannan wace irin rayuwa ce? Wai a ce fi sabilillahi neman aure ya zama he kace yaki. Abun nan yana tada mun da hankali.
Yo ai iyayen da suke wannan sai a masa addu'a.
Ban gane ba.
Eh. Iyayen da suke wannan sai a masa addu'a, mace Allah ya sa abin da suke Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Ba na kuma saboda irin wannan abubuwan cikin da suke yi shi zai kawo a ce wato mutuwar aure ta ragu, a samu sauƙi. Mace macen aure ya yi sauƙi, ya daina yawa ko?
Me kake nufi da haka?
Eh, kawai iyayen da suke irin wani abun suke bincike akan irin wani al'amari kuma ce zai su bata lokaci dan ana ganin ana kallon abu a matsayin yaƙi, to ya zama ba yaƙin ba ne ga mai hankali sai ya kalla abin ya gane cewa abin ba yaƙi ba ne, suna haka ne domin mutuwar aure ya rago.
Kaga, in dai mami ce, to wallahi sai na aure ta. Dan bakin ciki ko sai dai ya mutu.
Ai ka gane Ibrahim Basiru, in dai iyaye na gari za su tsananta bincike akan neman auren 'ya'yansu, to fa da wuya a garin nan a samu bazawara. To amma dai ba za a tsananta bincike ba, to fa an dinga samun su ne barkatai.
To Allah tuba. Akwai bincike ma duk ba wani mutum mahaluki a yanzu ko wani mutum a yanzu da ya dace a yi bincike a kansa irin ka. Saboda bincike in za a ce za a yi bincike a kanka, to alhamdulillah mace macen aure ko kuma miɗayen mutane zaurawa.
Gaskiya haka ne, haka yake.
To ai kai ma ka hau layin yan bakin cikin ne?
To kuma wannan shi ga
Shawara
ce ya san da kai kuma ya san halinka, ya san cewa shawarar ke baka mai kyau.
Shawara ce mai kyau. Shawara ce mai kyau.
Kai, ba fa da kai nake ba.
Ai Basiru, ni dai shawara ce ni sai dai kullum ka dinga fushi da ni. Kullum zai fushi da ni zan iya haƙuri da shi.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Bari a ɗauka ma tabarma. Ya na ganka kamar wanda aka aiko da mutuwa.
In ma mutuwa ne ai da sauƙi. Saboda aure kawai. Ka je neman aure a gaya maka magana, ka shiga cikin abokai don samun sauƙi su ma su gaya maka magana. Haba, wannan wace irin rayuwa ce?
Ni wallahi na zaci ma wani abu ne ya faru.
Ke ma ɓata min ran zaki? Ke ma zaki ɓata min ran ne?
Balaraba, ke dai mahaifiyar Momi ce. Momi ta ce ki ƙwaya ɗaya tal da nake da ita a duniyar nan, kuma sunanki babban suna ne a gona, domin sunan mahaifiyata ne wacce Allah ya riga mata rasuwa, baki ma santa ba. Amin. So wannan sunan ina alfahari da shi. Ba wani abu ne yasa da ce zan miki magana ba, illa saurayin da kuke soyayya da shi. Na yi bincike, iya bincike a kansa, ko ina na duba, na bincika domin in ji wane ne shi, menene tasirinsa, menene sana'arsa, a ina yake a zaune, waye mahaifinsa. Duk wani bincike da ake buƙata na same shi. Na farko dai ba wai ɗan iska ba ne, a'a, mutumin kirki ne, don mutumin kirki kuma yana da sana'ar yi. To amma ki sani, a kodayaushe mahaifa suna ƙoƙari su samo wa 'yarsu inda za ta samu kwanciyar hankali ne. A binciken da na yi a kansa ya tabbatar min da cewa mutum ne mai aure saki. Aƙalla ƙasar ya auri mata sun kai sama da 10. To kin ga kuwa a matsayin ki na 'yata ƙwaya ɗaya wacce nake alfahari da ke, ba zan so ki shiga wannan gidan a dawo a ce an sake ki kin da kin zauna a nan gidan ba. Burina shine a ce yau kin tafi gidan miji kin zauna dindindin, sai dai in ringa ganin jikokina suna zuwa nan gidan.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Yar Shaye ya kamata ki bar shaye-shaye.
Ko a garin dabbobi ban taɓa jin inda aka ce uwa tana koya wa 'yarta shaye-shaye ba. Sha tare, ki kai mata har gidan mijinta.
Wannan ba wani abu ba ne ba dan an yi haka, menene a ciki?
Ke akuyar ɗaure ce, sai an baki dusa kike ci. Mu muke fita muke ganin me idan me yake gane mana.
Uban wa yake kawo miki waɗannan miyagun ƙwayoyi? Hafsat! Magana mini mini!
Ka dawo.
Na sake ta saki ɗaya, ba zan iya zama da ita ba.
Ko in sake ki, in sa 'yan sanda su kama ki, sa irin nan in sa a miki wulaƙanci.
To ai ko za ka kafa doka sai ka bari sai ta gama karatu. In ya so sai ka kafa dokar ta daina.
Kin san darajar ganyen shedan.
Kayan caji kenan, su codeine ne da sauran ƙwayoyin.
Momi, akwai matsala.
Dillaliya ta tabbata duk abin da matata take yi ke ce ummul aba'isin rikicin rayuwarta. Kina shiga lungu-lungu, sako-sako, gidajen matan aure kina kai musu miyagun ƙwayoyi.
Sun yi hatsari a mota gaba ɗaya sun mutu a cikin motar, an samu kayan maye.
Alhaji sai a haƙuri fa.
Iye, kace.
Hajiya tara.
Da a ilaha illallah Muhammadu.
Ki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullu.
Wannan matar da kake gani mun daɗe muna neman ta.
Matata ma ba zan bar ta haka ba. Ita ma ku yi arrestin ɗinta ku tabbata ita domin sai na tabbatar da lafiyarta.
Wuce!
Na sake ki saki da shekara 20.
Turo na ake yi. Na shiga uku.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jami'a ku ina da sannan. Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro.
Akwai wacce ta ne a nan liƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta aikin jina gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butunniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba ku turu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki.
Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan ya Malam, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona Idanki.